Shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya bayyana cewa yadda jam'iyyar ke ƙara farin jini da samun karɓuwa a Najeriya alama ce da ke nuna cewa za ta daɗe tana mulkin Najeriya. Ganduje ya bayyana haka ne cikin wata sanarwa da babban sakataren yaɗa labaransa Edwin Olofo ya fitar a ranar Lahadin da ta gabata a Abuja, dangane da sake zaɓen gwamna Lucky Aiyedatiwa na jihar Ondo da aka yi. Shugaban jam'iyyar ta APC na ƙasa ya ce sakamakon zaɓukan jihar Edo da kuma Ondo alama ce ta cewa 'yan Najeriya sun rungumi jam'iyyar mai mulki a ƙasar nan. A jiya Lahadi ne hukumar zaɓe ta Najeriya INEC ta bayyana gwamna Lucky Aiyedatiwa na APC a matsayin wanda ya yi nasara a zaɓen da aka yi a ranar Asabar. Tuni dai 'yan siyasa a Najeriya suka fara bayyana ra'ayinsu kan wannan batu. Atiku Muhammad Boza Boza na jam'iyyar PDP a jihar Gombe ya ce jam'iyyar ta PDP tana nan daram, yana mai kokawa kan salon mulkin jam'iyyar APC.
Ba ma jin daɗi a ce jam'iyyar PDP ba ta yi nasara ba, to amma saboda takahaye da kuma tsari na mulkin APC wanda wani lokaci kaga kamar ma ba demokaradiyyan ake yi ba, so abunda mutane su zaɓa daban, abunda kuma za a rubuta daban, a sanar daban. To gaskiyar magana ba mu ji daɗi ba, kuma mutane da dama kuma kun gani 'yan jarida kun ga irin yanayin yadda zaɓuka ya zaɓa, saboda APC ta riga ta ƙare a Najeriya. So talaka baya son APC, ba a son APC saboda yanayin sun yi mulkin nasu an gani gashi ba daɗi, rayuwa ya yi tsada, komai wahala, ba wuta, ba mai, ba ruwa, ba komai, duk abin da talaka zai ji daɗi amfana da shi babu. So ba ta yadda za a yi talaka ya zaɓi jam'iyyar APC. So kai wannan mu mana murɗiya ne. Jam'iyyar PDP kam tana nan daram a Najeriya, kamar yadda kai ma ka sani kuma kai ma ka gani, babu inda ba PDP, saboda duk faɗin Najeriya na ba inda zaka je inda babu aikin alkhairi na jam'iyyar PDP. So ina tabbatar maka kuma talaka ya tabbatar da ya gane yanzu zaɓen da aka yi na ka gani ai PDP duk inda ka motsa ita ne tafi kowa karɓuwa a jihar. So kawai aka zo aka mana wannan murɗa murɗa.
To amma a nasa ɓangaren Ibrahim Soja na jam'iyyar APC ya ce nasarar da APC ta samu ba wani abin mamaki ba ne, la'akari da irin salon shugabancin Abdullahi Umar Ganduje.
Shi cin zaɓe ko nasarar zaɓe ya ta'allaka ga wanda aka sa a gaba, ga wanda aka bashi jagorancin ita kanta jam'iyyar, shine tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, Khadimul Islam OFR. Babu shakka dangantakarsa ga mai girma shugaban ƙasa da ƙwarewarsa da jajircewarsa da iliminsa da basirarsa da gogewarsa akan harkar siyasa, domin ka san tsohon ma'aikaci ne kuma sai da ya kai ƙarshen tuka ƙarshen ƙololuwa a aikin gwamnati. Babu shakka idan ka muka ɗauki shi kansa Dr. Abdullahi Umar Gandujan, ai mai nasara ne, mai nasibi ne kuma mai sa'a, domin kaf duk jihohin nan a lokacin da Dr. Abdullahi Umar Ganduje yana kan kujerar shugabancin nan na jam'iyyar APC, National Chairman na APC na ƙasa, babu inda jam'iyyar nan ba ta kaiwa wajen cin nasara, wajen dawo da abokanan hamayya.
'Yan siyasa a Najeriya na ta ci gaba da tofa albarkacin bakin su kan sakamakon zaɓen wanda ɗan takarar gwamnan jihar Ondo a jam'iyyar PDP ya nuna rashin gamsuwa da shi, yana mai zargin siyan ƙuri'u da tafka maguɗi. To sai dai shugaban na Najeriya Tinubu ya ce wanda bai gamsu da zaɓen ba to ya tafi kotu.